Jama'a, kun ji zagin da Lawan Ahmad ya yi ma wani kuwa?
Abin da ne maka, ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba, ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan uwar babanka na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Dan babarka?
Dan uwar babarka dai. Dan uwar babarka dai.
Dan mai cin babarka.
Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna
To wai kai dama Lawan Ahmad a mai Izza so dama baka shirya baka fito. To wannan saƙon na kai tsaye yana turawa Dauda Kahutu Rarara ne. Dr. Dauda Kahutu Rarara, wannan da ka bashi ciyaman na Triple R, muna kiran ka kai tsaye ka tsige shi, ba zai iya ba. Saboda bai shirya wa rigimar ba, bai shirya wa siyasar ba, bai shirya wa adawa ba, ba ma harkarsa ba ce. Yaushe daren ya bare gari ya waye? Dama baka shirya ba ka fito. Ka fito za ka yi siyasa ka ce ba za a kalubalance ka a zage ka ba. Quite alright, a lokacin da na ga bidiyon wannan Yusuf Zango inda ya kira sunan ka ya zage ka, ko ni ban ji daɗi ba. Akwai kuskure, ko babu komai ka girme sa, ko babu komai adawa a siyasance ba hauka ba ne. Ka kama sunan mutum ka ce dan ubansa ko ka ce dan kaza din shi ba daidai ba ne. Wannan ba adawa bace ta siyasa. Amma akwai adawa a siyasance normal, yadda zaka kafe mutum ka kalubalance shi akan abin da ya faɗa domin nasarar naka dan takaran. Kasuwa ce ta buƙata. Duk uban da kaga iya tallata wani, shi ma buƙatar ce ta kawo sa. Siyasa ba addini ba ne. A nan duniya ake cin moriyar ta, yasa duk uban da ka tallata a siyasa ya biya ka a duniya. A lahira in kun je ba abin da zai ma. Sai kun je lahira ma kaga dan siyasan da ka tallata ya cuci mutane, ya zalunci mutane, ya kashe mutane, yana wuta ma kai kai aljanna. So a iya duniya ake biyan ribar siyasa, mun sani. Amma Lawan Ahmad, ka fito za ka yi siyasa, an ɗauki ciyaman na wata ƙungiya Triple R Kannywood an baka, ka ce ba za a kafe ka a zage ka ba. Duk da bana goyon bayan zagin da yaron ya maka, ba daidai ba ne, akwai kuskure. Ko ba komai a shekara ka girme sa, kuma adawa siyasa ba da ce ka kafe mutum ka zage shi ba. Kalubalanta shine ya halatta a siyasa, ka faɗi nagartan wanda kake tallatawa, shi kuma wanda kake kalubalanta ka faɗi duk abin da zai rage masa value a wajen mutane, amma babu cin mutunci, babu taɓa shaksiya. Akwai kalmomin da ma ba daidai ba ne ka faɗa kan ɗan siyasa, saboda yana da 'ya'ya, shi ma yana da iyaye. Amma baka shirya ma wasan ba, ka ce ba za a kalubalance ka ba. Wani irin zagi ne a duniya ba a yi wa Rarara ba? Wa ka taɓa jin Rara ya fito ya tanka masa? Kuma kullum kuna ganin nasarar da Rara ya yi, ku kuna so ku yi irin wannan nasarar, kuma ku shirya irin Rara ba, ba za ku iya ba. Sai sa ko ku zo ko kar ku so, Rara ya yi nisan da kaf cikin ku babu wanda zai iya jurewa gwagwarmaya da kalubalanta da masifa da bala'in da Rara ya gani ya jure har ya kai matakin da yake yanzu. Kawai dan Kani so yake zama Rara. Zan zama Rara, zan gina gida irin na Rara, amma ba za ka iya juriya irin ta Rara ba. To ba za ka zama Rara ba har abada. Baka shirya wasan ba, ka zo kana daddura ma yaro a da girman ka kato da kai. Me haka? Da Allah ka je Rara ka tsige gayan nan, ba zai iya ba. Ka kore sa, ka kore sa, bai ma shirya ba. Yaushe aka fara wasan? Yaushe ma siyasar ta zo? Ai ba ka ga komai ba. Me haka? Kai Allah tafi dalla.
Kamar yadda muka sanar shekaran jiya cewa mun daga kawo muku shirinmu na matashiya ranar 14 ga wata, wato yau kenan. So wannan magana tana nan, mun daga shi.
Dan ubanka Lawan Ahmad, dan ubanka, tunda kuka ce ku azzalumai ne, ku azzalumai ne, fitowa kuke tallata mutane abubuwan da bai zai amfane su ba, ba wanda zai kara kallon fina-finanku, ba wanda zai kara kallon fina-finanku nan gaba. Ba wani dan kutumar uban da a cikin ku wanda muka kalle ku a cikin wannan taro wanda zai kara zuwa ya ce zai tallata mana wani fim, wai ya ce wai mu kalla. Wallahi babu. Talakawa, kanku ya waye. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san shi ma'aboci kallon fina-finai ne, dan Allah dan Annabi, duk fim din da ya kalla, waɗannan wanda suka je taron democracy nan, kar ku kara kallon fim nasu. Azzalumai ne, ba kishin ku suke ba. Ku kuka gina su, ku kuka gyara musu rayuwa, ku ne kuka mai da su haka. Wallahi ku kuka mai da su haka, ku kuka gyara musu rayuwa. A da ba su da komai, barayi ne, barayin agwagi ne a cikin anguwa. Suka zo suka shiga fina-finai, kuka fimfa su, kuka mai da rayuwarsu haka. Yanzu kuma ba abin da za su saka muku da shi, da yake su azzalumai munafukai ne, wai zuwa suke tallata muku abubuwan da bai zai amfane ku ba. Dan Allah dan Annabi, talakawa, ma'aboci kallon fina-finai, duk fim din da kuka kalla, wannan dan kutumar uba mai jajayen ido, manya-manyan ido kamar gulli, kar ku kara kallon fina-finan shi. Dan iska munafiki. Za mu sa kafan wando ɗaya da ku, tunda kuka ce ku duk wanda zai fito a cikin yan fina-finai ce da tallata mana mulkin Bola Tinubu, wallahi ba ma tare da shi, ba ma tare da shi. Kuma mun shirya mu sa kafan wando ɗaya da ku, yan iska munafukai.
A jama'a, a sanadiyan wannan bidiyo da na yau da safe, Lawan Ahmad ya kira ni a waya ya ce na zagi iyayensa. Da Allah bari ku saurari wannan recording ɗin da na yi, call recording. Da ni da shi, wa ya fi zagin iyayen wani?
Ni na kira sunana ka zage ni, ba abin da ne maka. Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu bane ai.
Dan Uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Dan mai Cin babarka?
Dan uwar babarka dai. Dan uwar babarka dai.
Ka sa ni Na ce,
A al'umma, dan Allah kun saurari recording din. Duk wanda ya je shiga bidiyon da na yau da safe a kansu, dan Allah dan Annabi ya saurari zagi da namar. Shi kuma ku saurari kiran da yayi, zagin da ya mun. Dan Allah dan Annabi jama'a, ni da shi wa ya fi zagin wani? To da Allah ku saurari wannan comment section din bidiyon da namar yau da safe. Ku kalla comment section din dan Allah. Ku ga comment section, ku ga yan comment section, duk kwashe muku albarka suke. Wallahi tallahi mun daina kallon fina-finan ku. Da ce ka kira ni cikin lumana, ka ce mun ku sana'a kuke, neman kuɗin ku kuke yi, mu je mu yi ra'ayinmu, kuma za ku yi ra'ayinku, amma ku daina fitowa kuna tallata talakawa abin da bai zai amfane su ba. Wallahi tallahi da baran fito kafe wannan recording din ba. Amma da Allah da Annabi jama'a, ku ga comment section din wannan bidiyon da na yau da safe da Allah. Kuma da ni da shi wa fi zagin iyayen wani? Da ni da shi wa fi zagin iyayen wani? Har ya sa wai wani wai ya kira ni, wai shi intelligent officer ne wai a Abuja, wai me yasa na zagi Lawan Ahmad kaza kaza, wai in cire bidiyon da na masa. Ba zan taba cire wannan bidiyon ba. Ba wanda zai sa in cire wannan bidiyo. Wallahi ba zan cire wannan bidiyo ba. Kuma bidiyo akan ku, bidiyo akan ku yan Kannywood, wallahi yanzu na fara. Kuma Lawan Ahmad, sai na bidiyo guda 100 akan ka. Ai na kira ka a waya ka kika daga. Wallahi sai na bidiyo guda 100 a kanka. Wallahi za ku gane shayi ruwa ne. Duk wani ɗan Kannywood ɗin da yake so mu dinga kallon mutuncinsa, yana so mu dinga darajanta sa, to wallahi ya fita a sha'anin siyasa, ya fita a sha'anin tallace-tallace. Kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya ware gefe, Adam A Zango ma alhamdulillah ya ware gefe. To wallahi tallahi wa'annan muna ganin mutuncin ku. Amma wallahi tallahi akasin haka, mutum ya fito ya tallata mana abin da bai zai amfani ba, ba abin da zai hana mu zage shi, ba abin da zai hana. Kuma wallahi yanzu na fara bidiyo a kanka, eh.
Lawan Ahmad, ka tabka babban kuskure kuma ka shigo gonanmu. Ya zama wajibi mu gaya maka gaskiya kuma mu ja maka kunne ka san cewa akwai bambanci. Jama'a, ku tsaya ku saurari wannan yaron.
Da ni da shi wa ya fi zagin iyayen wani?
Ni na kira sunana ka zage ni, ba abin da ne maka. Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu bane ai.
Dan Uwar babanka, na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Dan mai Cin babarka?
Dan uwar babarka dai.
To Lawan Ahmad, abin da ya sa na ce bara in nuna duniya abin da kai kuskure ne. Har yanzu Lawan Ahmad baka san cewa bambancin ka da mutane na gari da yara waɗanda su ba ma su san menene ma matsayinka da darajarka ba. Yanzu Lawan Ahmad, wannan yaron kai ya kamata i kira a waya ya gaya wa cewa ka ɗauko talla, ai Zulum zai kira ya gaya wa. Ko Kashim Shettima ko ɗan majalisar yankinsa. Amma saboda rashin kunya ikira ka a waya kuma ka tsaya ka biye masa. Yanzu wannan ba abun kunya bane kai waya da wannan yaron ma? Yau wannan yaron idan ka je unguwarsu ko gidansu, sai ubansa ko uwarsa sun fito ƙur'ani sun kalle ka. Lawan Ahmad. Lawan Ahmad, ka sani cewa wannan ba layinka bane. Layinmu ne. Shi yasa a kowane lokaci idan an gaya muku cewa ku ɗauko masu layin ku gaya musu ga, to yanzu Lawan Ahmad, kai ya kamata ka fito, kai ba layin, ba ruwanka da sabgan magana a siyasa. Ba ruwanka da wani mutum dan ya ai yanzu kai da kai fim Lawan Ahmad sai da kai ƙololuwa a masana'antar fim, har wani yaro wannan shi kansa ya san bai a garinsu ma ba kowa bane, ubansa ma ba kowa bane, zai kira ka a waya, ka ɗaga waya ka ce ice. To yanzu kana so ga zub da mutuncin ka kai ko ɗaga darajar mutuncin ka kai? Ai Lawan, shi yasa a kowane lokaci idan abu ya zo ku ɗau wa'anda za su, ai ba ma sai an yanzu wannan yaron har Ai na rantse da girman Ubangiji, na rantse da girman Allah, ko Zulum ba za ka ɗaga waya ka kira a waya ba. Kuma idan zai attacking Kashim, zai attacking. Ai ubansa na garin, uwarsa na garin, kuma Kashim ina tallan Asiwaju, Zulum ina tallan Asiwaju. Ubansa i fito ice da Kashim baya layin Asiwaju mana. Amma ina ga ai Kashim zai kira a waya ko Zulum ice ana tallata abin kaza ko wani abu. Amma ai raini ne da cin mutunci. Wannan yaron kira ka a waya, ka ɗaga waya, kuma kai ka tsaya ma kana biye masa. Ni na ganin kai tafka mugun kuskure, kuma dole mu ci gyaran ka, dole mu gaya maka cewa ba layin ka ba ne wannan, ba layin ka ba ne. Har wani yaro from innocent, wani can wanda ma bai san kansa ba, wannan abin da ya ai kwanta i bayan ya samu kwanta ya gaya duniya cewa ya zage ka, ya zagi iyayenka, ya gaya duniya an to wannan abin shine daraja ka sai ta ƙasa maimakon ta sama. Amma ka ban mu da irin su, ka ban mu wayannan da mu ne daidai su, mu ne daidai su, mu ne za mu gaya musu su ji, in ba su ji ba iyayensu su ji. Amma kawai ka zauna kana ɗaga waya kuna waya da yaro ɗan iskan gari, wawan gari, kana magana da shi wai kana magana da shi wai ina da confidence, ina cewa wai ina zagin iyayenka. Ina ruwanka da shi? Me ya haɗa ka da shi? Ka fi shi, ka fi uwarsa, ka fi ubansa. Dan domin na gaya maka, a yau ka tafi garinsu, ka je layinsu, ka sauka a Maiduguri layin, sai uwarsa ta fito da uban sun fito, wallahi sun kalle ka. Amma shi in ya zo tasha ma ba mai kallon sa. Yau gashi ya zage ka, ya ci mutuncin ka, ya gaya duniya ya zage ka. Kaga wannan kuskure ne jingim da ya kamata ka sani. Yau ɗin nan in dai ba za a hana Zulum tallan Tinubu ba, a hana Kashim tallan Tinubu, a hana sa tallan Tinubu, a hana duk yan majalisu da yan jihar Borno tallan Tinubu, to babu yadda za a wani ɗan iska ya zo kira ka, ka kira shi a waya wai kana magana da ya zage ka. Akwai wanda suka zagi Allah fa, akwai wanda suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai wane ne kai? Kai waye da ba za a zage ka ba? To ka sani, ka gyara, ka gyara. Wannan kuskure ne, ni nake ganin ba daidai ba ne. In kun tashi aiki, ku ɗau masu aikin su yi muku aiki, amma ba da kanku ya kamata ku yi wannan aikin.